Assalamu alaikum jama'a, kamar a koda yaushe sunana Hadiza Aliyu wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da uwa a gare mu, babbar jaruma ce a masana'antar Kannywood, da su aka yi jiya da yau da kuma gobe ma ana tunani in Allah sa yarda da su za a dama. Amma kafin nan, kamar yadda muka saba, muna magana akan abubuwan da suka damu society ɗinmu. Ɗazun nan muna zaune wani labari ya zo mana, dukkanmu ba mu ji daɗi ba. Shine nake so na ɗan yi sharhi a kai. Musamman 'yan uwanmu iyaye. Muna zaune ne kawai aka ce wani mahaifi ya kashe ɗan shi saboda an ce zai samu kuɗi. Ai, wannan abin tsoro ne. Ta yaya za ka haifi ɗa a cikinka? Ɗanka ne fa. Kuma saboda kawai easy money ka yi tunanin cewa za ka yi arziki da jini? Anya, anya, akwai tsoron Allah kuwa? So yanzu da ka kashe ɗanka, yaya kenan? Baka tunani akwai gobe, akwai hisabi? Kuma idan Allah bai kaddara sai ka yi arzikin nan ba, in dukkansu za ka kwantar da su, ka siyar da su, ka zubar da jininsu, wallahi ba za ka yi arziki ba. Sannan in Allah ya nufa kuma kai mai arziki ne, za ka yi arziki ko kana kwance ne. Amma ka yi kisa, ka siyar da abin da ka haifa, kyautar da Ubangiji ya baka, saboda abin duniya, za ka mutu ka bar wannan arzikin in ma ka samu. Kamar dai akwai matsala. Dan Allah mu ji tsoron Allah, mu kai zuciyoyinmu da nesa. Yanzu misali, wa'yansu mun san su, wa'yansu muna jin labari sun nemi haihuwan, sun nema, sun yi kuka, sun kashe kuɗi saboda kawai Allah ya ba su dama su ma su haihu. Ba su samu ba. Amma kai Ubangiji ya yi maka wannan kyautan, sai kuma ka saka wa Allah da irin wannan? Gaskiya bai yi ba. Allah ya kai zuciyoyinmu nesa. Allah kuma ya yafe mana, ya sa mu dace. Akwai hisabi. Kuɗin banza ko easy money? Ai sai ka biya. To jama'a, za mu gabatar muku da mama ce a wurina ni ta musamman, Hajiya Ladidi Fage. Barka da zuwa mama na.
Dijatu, barka ka dai.
Na gode sosai da kika amsa gayyatar mu.
Madalla.
Zan shiga tambayoyi. Kwanakin baya, me ya faru da ke aka dinga yaɗawa raɗe-raɗi cewa Allah ya miki rasuwa?
Sakamakon na samu matsalar rashin lafiya. Na daɗe ina aiki ba a san ba ni da lafiyar ba. A haka na jajirce nake ta yi. To daga ramewar da na yi shikenan sai aka farga da cewar ba ni da lafiya. To, shi kuma wanda ya ga cewa zai iya ɗaukan magana sai ya ɗauko ta. Don tun daga kan menene alaƙa ya ga yanda na zuƙe na rame kawai shi kenan sai ya ɗora. Dan da na kirawo shi ne mai magana na ce shi ne ka ɗora ka ce na mutu? Sai ya ce wai don ya motsa ni ne. Na ce tun da na zama miya ai shi kenan.
Subhanallah. Kuma kin san shi?
Na san shi. Sunan shi na gani a jikin hoton. Na kira shi kai tsaye na ce kai ne. Ya ce ba shi ba ne, na ce ban yarda ba, kai ne. Sai ya ce ai wai don ya motsa ni ne. Na ce tun da na zama miya shi kenan.
Motsawa kuma da mutuwa, to Allah ya sa mu dace. Amma yanzu muna so mu sani takamaimai menene yake damunki?
To, abin da ke damuna ulcer ne da sanyi ya haɗe mun. To kuma sai ake ce mini calcium ne.
Mene?
Calcium.
Okay.
Shine abin da ke damuna.
Yanzu menene kike yi game da wannan abin? Kin je asibiti, kina shan magunguna kuma kina samun sauƙi koko har yanzu ana ɗan fafatawa?
Magungunan dai sai a hankali. Tunda ba aikin nake samu ba sosai barantana. In na samu na siyi maganin, in kuɗin sun ƙare, back to square one. Sai a kuma koma a jangwaɓe, sai kuma Allah ya kuma kawo.
Allah ya sa mu dace.
Amin dan sama aiki.
Kin yi zaman Saudiyya. Yaya gwagwarmayan zaman Saudiyya take?
Kai, ba ƙaramar gwagwarmaya ba ce, kuma da daɗi. Kuma in ka iya kanka, ka huta. In baka sa son zuciya ba da zalama da kwaɗayi ba, ka huta. Inda tsoron Allah a tare da kai da tunanin cewar haka bai dace ba, haka ya dace, ka huta. Domin zama ne na uwa ba kwaɓa. Ba wanda zai ce maka gyara wannan halin da kake, abin da kake ba mai kyau ba ne. Sai dai kai ka ja kanka kunne.
Amma me ya faru kika yi deciding ki dawo Najeriya gida?
To dama na fara zuwa Saudiya, to da na je na nemi in yi aure, Allah bai kawo mijin ba. To dawowar da na yi kawai sai na faɗa ƙungiya ta harkar fim. Wata ƙungiya ana ce mata Tauraruwa Film Production. To ina nan ina nan sai ake ɗan jefa ni ɗaya biyu haka, ina jin daɗi. Eh, ni ma gani ina fim.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Yaya kika yi kika shigo harkar fina-finan Hausa? Ta hanyar waye?
Eh to, shi dai wanda ya yi min hanyar baya harkar, amma ya san ana yi. Ɗan fage ne. Sunan shi Nura. Sai na ce tun daga Tahir ɗan unguwanmu ne, na san shi, kuma an ce a ƙungiya suke. Sai na ce kawai ya kai ni inda su Tahir suke. Sai ce a ga Ligidi ma da Shehu Kano, su ma 'yan fage ne. Ki zo. Ina zuwa sai aka ce ai Tahir Fage sun tafi Katsina shooting. Sai aka ce to in zo gurin su Ligidi mana, su ma 'yan fagen ne. Sai na ce to shikenan. Shine sanadi, shine farko na faɗa nan ƙungiya ta Tauraruwa.
Wace irin matsala kika samu lokacin da kika shigo harkar fina-finai?
Eh to, matsaloli akwai su. Sai da waɗansu da yake sun riga sun wuce an manta da su. Na samu matsalar ziga a gurin mahaifiyata. Dan da farko mahaifina yana da rai lokacin da na fara, bai hana ni ba. To bayan ya rasu kuma na tafi Saudiya, sai kawai kafin in dawo sai aka ringa zuga babata kar ta yarda waye waye waye. Da na dawo na nuna mata cewar to ban zo da komai ba, ba ni da jari, kuma ba barantana wata sana'ar. Don haka ta ma ban ta saka albarka in yi wannan harka tunda tana cikin raina.
Ki ci gaba.
Allah kuma ya gani ni ban san ashe wai kuɗi mai yawa ake samu ba. Ni kawai ni dai ina dai so dai in yi. To sannan daga baya na haɗa ta da ƴan uwanta. Sannan ta yadda ta bar ni. Me barin ta fara samun albarka. Amma da ba ruwanta kwata-kwata. Sai da na je na haɗa ta da su tukunna.
Mama, ina son in sani lokacin da kika shigo Kannywood, wani kamfani ne suka karɓe ki?
Kamfanin da ya karɓe ni FKD.
To.
Saboda ina Saudiya sai ga Yallaɓai Ali da marigayi Ahmad S. Nuhu.
Allah ya gafarta mishi.
Suka zo ya ce a da kina nan, domin ya san ni kafin in tafi. Na ce eh, muna nan mana Saudiya. Sai ce to dama ko ya zo da wani labarin shi. Za mu yi mai wani abu. Na ce to Allah ya ba mu sa'a. Shi ne muka je aka muka faɗa cikin kusufi. To daga nan shi da kanshi ya ringa jin haushin na ƙi dawowa, ni kuma ba ni na ƙi dawowa ba.
Haka.
Eh, Allah dai bai kawo Dawowar ba.
lokacin dawowan ba. Mecece matsalar Kannywood a yau, kuma da kina da dama ki canza, me kike so ki canza?
Matsalar Kannywood, ba mu da jajirtattun shugabanni waɗanda idan suka ce haka, haka ɗin. In suka ce a bari, a bari ɗin. Abu ne ake yin shi kamar da tausayawa ta yi yawa, ko kuma kunya ce, ko kara ce, oho. To ni inda da ni a cikin shugabanni, gaskiya sai na zama namiji, mace mai kamar namiji, kwari ne babu. Dan idan aka ce hakan, sai na tabbatar da an yi hakan.
Haka.
Na jan kunne, ba wai kwata-kwata an yi wa mutum hukunci mai zafi ba.
Kamar me kike so ki canza misali? A cikin halayya ne ko a cikin yanayin aiki?
Halayya da yanayin aikin. Yanayin aiki ya kamata a san duk inda industry take ana biyan mutane abin da ya kamata. Waɗanda ko sun bar harkar ko tsufa za su san cewa eh, ga sana'ar da suka yi suka samu wannan kuɗin.
Sun taɓa.
Mu samu kyakkyawan haɗin kan da kuma idan wani ya faɗa cikin wani damuwa, a yi ƙoƙari kafin duniya ta farga a gani, a yi sauri a cafko shi, saboda na ji Indiya abin da suka yi wa Zinat Aman da suka tsince ta a cikin wani hali. Ta je ta yi aurenta, kuma sai gashi ya kasance ta je kasuwa a taxi ko a daidaita sahunsu ne. So sai aka zo nan da nan aka kira meeting na gaggawa, aka haɗa mata kuɗi, aka ce kuma in tana so ta dawo, she is welcome. Kuma sannan aka siya mata mota ta hawa da kuma ta zuwa cefane.
Masha Allah. Haka.
To.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To mama, kin taɓa yin aure? Kuma 'ya'yanki nawa?
Na taɓa yi.
Masha Allah.
‘Yata, na ji kunya, ɗaya ce.
Allah sarki, to Allah ya raya.
Takwaraki.
Haka ne, haka ne, to Allah ya raya mana ita.
Amin.
Yanzu misali a Kannywood, a iyaye, idan da za a ce miki ki zaɓi mutum ɗayan da za ki iya aura ki zauna da shi, wa za ki aura?
Kar a ji ba daɗi, a yi haƙuri. Ƙauna ce. Na Congo.
Na Congo. To masha Allah.
Eh.
Yanzu misali, baki da lafiya, baki jin daɗi sosai. Kin bar fim ko har yanzu kin ci gaba da yin fim?
To ni in bar fim, Dijatu, in yi me? Ai ba ni da wata sana'a da zan yi in ba fim ɗin ba. Ba ni da jarin da zan yi producing ɗin nawa. Haka dai nake gungurawa, in na samu an kira ni in je in yi, mwai shi kenan a cinye 'yan kuɗin.
An ganki a harkar siyasa, kin shiga harkar siyasa dumu-dumu. Kin yi supporting gwamnatin Kano, Abba Gida Gida, gwamna. Sannan kuma daga baya mun ga an gwangwaje wasu daga cikinku, 'yan fim maza da mata, waɗansu sun samu kujerun Makka, waɗansu sun samu motoci, waɗansu sun samu jari, amma ba mu ga hotonki ko ɗaya ba. Kin samu ba mu ganki ba ne ba, kin karɓa kika yi shiru, ko kuma har yanzu dai ba a sallame ki ba? Menene kika amfana da wannan gwamnati?
Na amfana mana. An bani 100,000.
100,000?
Mm. Sannan kuma harkar siyasar nan dama can akwai wata ƙawata da ta ja ni ta cusa min ra'ayin Kwankwasiyya. Muke tare da ita, muna zama gani ga Kwankwaso. Da duk wani wanda yake ƙusa ne a tare da shi, in ya ganni ya sani, har da Abba. To abu ne da sai ka samu dama tukunna sannan za ka je ka gani.
In suka yi nisan nan shi kenan an gama. To tunda ta bar Kwankwasiyya ta ce sai mu janye mu ma muka bi ta muka ce mun janye, ta faɗa wajen su Ganduje, shi ma nan muka bi ta. To ran nan sai muka je shan ruwa Gama House. Sai muka haɗu da, sai na ga gwamna, na ranga Abba Abba, yana waiwayowa haka. Sai kuwa ya gani ya ce Ladidi, na ce na'am, kamar in fashe da kuka. Na ce ashe kana tane da ni kenan a raina. Sai na ce ni ma fa Bageniya ce. Bageniyar nan yana nufin waɗansu mutane ne da suke Dutse, Fulani da suka shigo Kano, da su aka ƙwaci sarautar Kano a hannun Maguzawa. To ina jin mahaifiyar shi ce take ɓangaren su ko mahaifin shi ne, cikin biyu dai kin ga ya zama kamar ma dai jini na ne shi.
Haka.
Yawwa, domin Aminu Kano yana ciki, Murtala shugaban ƙasa yana cikin Genawa, Abubakar Gumi yana ciki, da dai mutane dai da yawa. Jinin Genawa ne. Walin Kano ma jinin Genawa ne. Da suka ganni a taron da ake a Sani Abacha Stadium sun yi mamaki. Ke ma Bageniya ce? Na ce gani kuwa. Sai na ce Abba, sai ya ce ki ga Sani. Na ce eh, ya ce ki ga Sani Danja, ki ga Sani Danja. Sai na ce to. To,
Kin ga Sanin ne?
A'a, Oga Sani ya shiga rububi ya ɓace min, na gagara ganin shi.
To yanzu tun da dai kina da dama wanda zaki isar da saƙo, wani irin saƙo kike so ki isar wa Gwamna Abba Gida Gida?
To, ya ce in ga Sani, Allah bai nufa har yanzu na gan shi ba. To don haka na dawo gare ka kai tsaye. Kai nake son gani kuma ya kamata kai ka gani. Shi ne maganar.
To jama'a, za mu je mu dawo. Jama'a barkanmu dai da dawowa. Mama, wace irin tambaya ce idan aka yi miki yake ɓata miki rai?
Tambayar da ake muni take ɓata min rai shine baki da lafiya? Ni fa 'yar adam ce, mutum ce ni. Yanda kake ganin kai mai yi min tambayar nan kake mutum, ba wai don ina shiga kwalaba na fita daban ba, a'a. Duk wanda yake cikin fim mutum ne irin ka, halitta irin ka. To yanda za ka ci abinci haka nan shi ma zai ci abinci. Yanda Allah zai jarabce ka haka nan shi ma Allah bai wuce ya jarabce shi ba, tunda ba shi ya halicci kanshi ba. To duk illahirin ɗan adam da yake doron ƙasa ba shi ya halicci kanshi ba. Allah ne ya halicce mu. To don haka komai yana iya hawa kan bawa. Kuma ƙaddara ba wanda ya isa ya kauce mata. Mai kyau da mara kyau. Allah kuma ya ce mu rungume ta. Don haka mutuwa ma ai an riga an sanar da mu, an ce mana kullu nafsin za'iqatul maut. An ce mu riƙe mutuwa yanzu ko in an jima, yau ko gobe. Ba a ce wai ka sa shekaru ba kana hangowa ba nesa can, a'a. Ko yanzu ko in an jima ko yau ko gobe aka ce. To na menene naka da in an ce wannan ya mutu murna za ka yi, kai ba za ka mutu ba? Masu ɗora wannan an mutu suna ɗaukan hakkin waɗanda suke son ganin wannan ɓacin rai. In kuka ɗora Allah ya isa fa ake muku. To ku jin daɗin ku ne wannan Allah ya isa da la'anta da tsinuwa? Gaskiya wannan ba sara ba ce. Kuma ko ba ɗan fim ba ma a ringa ɗora ana yama ɗiɗin mutum ya mutu ko ba shi da lafiya ko tonon asiri, Allah ya rufa ba asiri kuma a je ana bankaɗa mai. Bai dace ba. Da Allah da annabi mu tattaru, ba mu ji tsoron Allah. Duniya fa ta fa ƙare wallahi. A akar zaman muke yanzu, in ji Balarabe, akar zaman, ƙarshen zamani. Kukan kurciya
To mama, mun zo gaɓan.
To.
Zan baki sunayen mutum biyu.
To.
Za ki zaɓi mutum ɗaya a ciki.
To.
Ali Nuhu.
To.
Aminu Saira.
To.
Za ki zaɓi mutum ɗaya a ciki.
Ki kunna ni.
Eh.
Don saboda kin sa ni na zama batir low.
Eh.
Ai zance na gaskiya duka ba wanda zan yar.
Eh?
Ba wanda zan ɗauka, ba wanda zan yar.
Eh, amma eh, mun sani ai, ai duk naki ne ai.
Eh, duka. A'a, duka to duk nawa ne.
To wanne ne na farko, wanne ne na biyu?
Duka nawa ne.
Eh, ɗaya, biyu. Ai to ki fara kiran suna.
A'a, ai ba sai na kira suna ba.
Ai mama, mama.
A'a, ba sai na kira suna ba. Ai su ma sun sani dukkan su nawa ne, ni kuma tasu ce.
To ba ni abubuwa kaman a cikin halayyansu, kowanne daga ciki. Ki bani abubuwa uku da kika sani a kansu.
Game da halayyarsu?
Halayyansu. Mm.
To, yallaɓai dai yallaɓan ne. Shi dai bai zuri ziga ba kuma bai son munafunci. To, shi kuma malam, yanda Allah ya yo malam, malam ɗin ne. Yawwa. Ba sawa ba fitarwa. In kuka yi abu, idan ya haka ya kalle ku ya yi dariya. Shi kenan, ba lallai ne ya ce muku uffam ba.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Mama Ladidi. Kada ku matsa ko ina, ku ci gaba da bibiyan mu a YouTube channel ɗinmu inda za mu dinga kawo muku jarumai da wasu manyan baƙi. To mama, yanzu Usmanu zai kawo miki allo.
Mm? To.
Ana sa hannu ne saboda a tabbatar da cewa kin biyo ta nan. Kuma ba ma so ki wahala, shi yasa zai kawo miki, za ki sa hannu.
To.
Eh.
To. Duk sunayen waɗanda suka ziyarta ne nan?
Yawwa. Eh.
To. In yi a nan?
Eh. Mun gode sosai. To jama'a, kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku danna mana ƙararrawa, sai mun haɗu a mako na gaba.